Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Masu sauraro, barkanmu da warhaka. Kuma sannan ku da sake kasancewa da mu a cikin wani littafi na mai suna Farar Mace, babi na 26. Bismillahir Rahmanir Rahim. Mom na kan sallaya ta ga saƙon nashi, da mamaki ya kama ta. Wata kantin jiya yana ganin irin su ya ƙi ɗagawa kenan. Ta yi ta girgiza a ranta tana jin abin da ya shine daidai, gwara da ya ɗauki matar shi, dan idan ba haka ba aka bi ta mami sai ta lalata komai. Miƙewa ta yi ta ninke sallayar, bayan ta shafa addu'ar ta shiga toilet, ruwan zafi ta fito da shi a bowl, wanka take son ta ma Samrat ɗin da tawul, don tun da suka zo hospital ɗin bata taɓa mata wanka ba. Zama ta yi gefen bed ɗin, ta cire mata kaya, ta ɗan goge mata jikinta da sannan ta canza mata wasu kayan. Tana tofa mata addu'a. Duk iskancin Samrat ɗin yanzu sosai take jin tausayinta da fatan Allah ya tashi kafaɗanta. 9 daidai Abba ya zo, yana zama suna cikin gaisawa sai ga mami ta shigo, hannunta ɗauke da basket ta zubo musu abinci. Zama ta yi tana raba ido inda za ta ga Mufida, amma shiru. Cire kunya ta yi ta ce, "Mom, wai Munif me yake nufi ne da bai ta ba dai tare suka kwana da Mufida ba?" Yanda ta yi maganar kawai ka san ranta a mugun ɓace yake. Mom ba ta yi magana ba dan bata san amsan, dan bata da amsa. Abba ya kalli mami cikin tsare gida ya ce, "Haba Hajiya Zulaihat, tun jiya kin dame mu akan Munif. Ina ce Mufida matar shi ne, dan sun kwana waje ɗaya ba shi kenan ba, ko da wani abun ne, ko ya aikata haramun ne?" Sosai maganar Abba ta shige ta, ta ƙure shi da idanu, tsaban yadda zuciyarta take zafi ta kasa mai magana, sai gyaɗa kai take yi kamar wata ƙadangaruwa. Shiru tayi bata sake magana ba, tana ta fatan Allah ya sa kar ya ma Mufidan ƙarfa-ƙarfa, dan yadda take ganin idanun shi a tsatstsaye ta san yana iya raping ɗin yarinya a bagas ba tare da ya sha wahalan komai ba, don ko za ta bashi Mufida sai nan da ɗan wani lokaci tukunna. Murya a cunkushe ta ce ma Mom, "Ga abincin breakfast nan fa." "To, Allah shi amfana," Mom ta faɗa tana janye basket ɗin. Plantain chips ne da aka soya, sai ƙwai da aka soya shi daban. Ɗayar kulan ta buɗe ta ga farfesun kansa, flask ɗin tea, ta haɗa tea tayi, ta ɗan ɗiba plantain da farfesu kaɗan. Dan tunda aka Samrat bata wani ci abinci ba. Fara ci tayi a hankali ta ji muryar Abba yana faɗin, "Hajiya Dija, a zubo min nima ban yi breakfast ba na fito." Kai ta gyaɗa kawai, sannan ta ajiye nata a gefe ta haɗa mai komi ta miƙa mai, ya amsa yana faɗin, "Hajiya Zulaihat, da magana ne?" Wani harara ta zuba mai tana faɗin, "Da aka yi me fa?" Dariya yayi cikin neman magana ya ce, "A'a, na ga kamar kina harara na ne, kuma kin san haka haramun ne, ni mijinki ne, aljannarki tana ƙarƙashin ƙafata, sai na ɗaga zaki shiga." Wani matsiyacin kallo ta jefa mai tana nazarin amsar da zata bashi, tace, "Alhaji kenan, ai komai lalacewar masa ba za a kira ta da kashin shanu ba. Ka kalle ni da kyau ka ga na maka kama da matarka da za ta yi zama da kai yanzu?" Kallon nata ko yayi cikin zalama har yana sarƙewa ba tare da ta sake kallon inda yake ba. "In za ka rubuta min takardar saki, ka rubuta min ka aiko min da shi tun wuri, don na gama zama da kai ni kam." Tana kaiwa nan a maganar ta yi waje abinta. Da wani irin mayen kallo mai cike da zallar sha'awa ya bi ta, sai kuma ya maida kallon shi ga plate ɗin plantain ɗin chips ɗin. Yana haɗiye wani abu sosai yake so Mami ta dawo ɗakinta, amma ya ga kamar rigima za su sha kafin ta koma ɗin. Muryar Momi ya ji tana faɗin, "Sai haƙuri, domin na san ka ƙuntata ma Hajiya da Mufida, wanda goguwar abin a ranta ba ƙaramin aiki ba ne, amma in ka kwantar da kanka insha Allahu komai zai daidaita." Kai ya gyaɗa yana furzar da iska a bakin shi ya ce, "Insha Allahu zan shanye komai, ko ma menene za ta mun." Mufida kuwa ta tafi ɗakinta kenan, sai inda in ta haihu ta je mata wanka. Dan in ba da take ta ganta ba tsaf za ta iya raba auren. Shiru Momi ta yi ta ce, "An da dai an bi abin a hankali, wataran komai zai zamto labari." Haka ne, Allah ya sa mu dace, Abba ya faɗa yana ci gaba da karyawa. Domin da "Amin," Mom ta amsa, ita ma ta ci gaba da karyawarta gaban Ɗaya maganganun da suka yi Mami na jin su, don dama bata tafi ba, tafiya ta yi ba. Hakan ya sa hankalinta ya ƙara tashi. Cikin tashin hankali ta bar hospital ɗin tana tunanin ina za ta ga Mufida, don tabbas ita ba son ta da Munif take ba, kamar yadda ta san ita ma ba ƙaunar shi take ba. Tana wannan tunanin ne isa gida, gaba ɗaya kanta ya ƙulle, ya sa ta kira Hajiya Zainab Hassan. Ta labarta mata komai. Ita ko Zee sai da ta kwantar ma Mami hankali ta ce ki nema mata zaɓin Allah, Allah ne kaɗai ya san abin da yake ɓoye a auren, tunda kika ga auren ya kasance haka kawai abin da ke ɓoye wanda mu ba mu sani ba. Kai ta jinjina, ranta na sanyi, suka yi sallama ta ajiye wayar tana jin wani irin kewar Mufida, don a kwanakin da ta yi wajenta ba ƙaramin shaƙuwa suka yi ba. Hasken rana da ya dallaro mata fuska ne ya sa ta ɗan fara buɗe idanunta ta ɗan kaɗan kaɗan har suka washe. Tangamemen falon da ya cinye kujeru set uku, kowannen shi da kalan shi. Labulayen falon kansu abin kallo ne. Ga wallpaper da aka yi ma bangon. Sosai falon ya mata kyau. Kallo ta ta kai ga fridge da plasma da ke manne a bango. Ga grass carpet da ya malale falon gaba ɗaya. Ɗan miƙa ta yi tana kasa kunne ko za ta ji motsin shi, amma shiru. Hakan ya sa ta kalli ƙofa ta ga babu key, kenan ya fita. Zuwa ta yi ta murɗa ta ji a kulle. Hakan ya sa ta dawo cikin ɗakin tana wasi-wasi ta shiga ciki saboda tana buƙatar wanka kafin ta yi sallah, ko don jikinta da ke mata ciwo kamar ta yi dambe da ƙarfin da ƙarti 10. A hankali ta je ta tura ƙofa, babu kowa a ciki. Hakan ya sa ta kasa kunnenta sosai don son ta tantance ko za ta ji motsin shi, amma shiru. A ɗaɗɗare ta shiga ta maida ƙofar ta rufe. Sai da ta leƙa toilet ta gan shi a bushe, alamu an jima da amfani da shi. Cikin sauri ta cire kayanta ta fara wanka. Sai da ta gasa jikinta da ruwan zafi sannan ta fito ɗaure da alwala. Tana fitowa daga toilet ɗin ta gan shi a jikin ƙofa ya yi holding hannayen shi akan ƙirjin shi. A ɗan tsorace ta yi niyyar juyawa toilet ɗin, amma da sauri ya damƙo ta yana kallon gashin saman fuskarta da ruwa ya sa ya kwanta, sai ya ba da style sosai, ya mata kyau. Kau da kanta ta yi kamar ta ga kashi, tana ƙoƙarin amsan hannunta daga gare shi, ya ja ta suka yi baya. Kan gado suka faɗa. Hakan ya sa ya zamana tana saman shi. Da sauri ya mirgina ta koma ƙasan shi. Cikin wani irin salo ya fara hura mata iska a fuskarta ta wanda hakan ya tilasta mata lumshe idanunta. Cikin wani yanayi ta turo baki, hawaye na zubo mata. Addu'a kawai take a ranta da fatan Allah ya kuɓutar da ita daga sharrin shi, domin ta san Munif shaiɗani ne, ba zai taɓa ba za ta ji a bazata ta ji ya tare lip ɗinta da wasu mahaukatan kiss masu kashe gaɓɓai. Ƙure shi dai da idanu cikin takaici da baƙin ciki abin da yake mata. Ƙoƙarin ture shi take, amma ina, ya mata rumfa hannayen nata ya kama ya riƙe da hannunsa ɗaya. Sannan ɗaya hannun shi ya zare hijab ɗin jikinta ya ajiye a gefen bed. Hannun shi ya sa ya fara ƙoƙarin cire riganta da duk ruwa ya ɗan jiƙa ta. Ɗan ɗago ta yayi ya zuge mata zip ɗin. Ai ko ta shammace shi ta miƙe da sauri ta sauka daga kan gadon tana kuka mai cin rai, tana ƙoƙarin riƙe riganta da ke ƙoƙarin faɗi don ya ja zip ɗin ƙasa. Cikin wani irin kallo yake binta da shi mai cike da zallar sha'awa da ke damun shi ya ce, "Please kar ki min haka, I promise ba zan miki komai ba, kin ji?" Wani irin kallo ta watsa mai, hawaye ta nufo ƙofa tana murza idanuwanta da take jin wani irin yaji yaji a cikinsu tsaban kuka da take sha. Bazata ta ji ya riƙe waist ɗinta ya manna ta da nashi, yana sauke mata wasu irin zafafan numfashi a wuya, hannun shi kuwa akan na shanunta da yana wani irin murza mata su.
Ta saman riga. Duk yadda ta so ta ƙwace kanta ta kasa yi, hakan yasa ta fara zagin shi, nan ma ba alamun zai sake ta. Magiya ta koma tana haɗa shi da Allah da darajar iyayen shi, amma kamar ya kurmance, don har yayi nasarar raba ta da riganta. Yana ƙoƙarin ɓalla hook ɗin bra ɗin amma ya kasa. Ɗaukan ta yayi cak ya maida ta kan gadon, ya bi ya danne ta cikin wani irin shauƙi da ke taso mai, ya cire jallabiyar jikin shi yayi wurgi da ita. Wani irin wahalallen numfashi ya sake sabida body contact da fatan su ta samu. Ji yake kamar shauƙin yana jan shi, bakin shi yayi ƙoƙarin haɗawa da nata amma ta kawar da fuskarta, still tana kuka duk da jikinta sosai yake amsa saƙonnin da dan sai wani irin banƙarewa take ƙara ƙarasa me ke mata daɗi. Ganin ta hana shi bakinta ne yasa ya fara shafa mata jikinta cikin wani irin salo, ya saka bakin shi yana lasar kunnenta kafin ya tura hannayen shi cikin bra yana matsa duka nonuwan da yaji sun ƙara taushi kamar a tafa. Lallashi ya dinga harshen shi ya dinga turawa cikin kunnenta, wani irin zaƙuwa kamar mai shan abun. Tun tana ɗan turjewa har ta fara riƙo shi tana kuka da ya koma na shagwaɓa. Ganin hakan da yayi ne yasa shi ya saki wani irin murmushi ya yaga bra ɗin jikinta. Take nonuwan suka bayyana, bakin shi ya fara gangarawa da shi zuwa dokin wuya, yana wani irin lasar shi kamar ya samu sweet, har ya gangaro ƙirjinta. Cikin zalama ya fara sucking left boob ɗinta yana matsa right ɗin cikin salo. Wani irin ihun daɗin zafi Mufidat ta saki tana shafa kanshi cikin tashin hankali, cikin rashin sanin madafa. A hankali ya samu hannun shi ya suɓule pant ɗinta, sannan shi ma ya cire boxer ɗinsa yana wani irin nishi, still bakin shi na kan nononta yana sucking kamar yaron da ya shekara bai samu ya sha ba. Kama hannunta yayi ya ɗaura akan dick ɗin shi ya haɗa yana ɗan murzawa yana numfashi um um. Gaba ɗaya ya gama rikita ma Mufi lissafi don bata san me take yi ba. Sake damƙe dick ɗin nashi tayi tana murzawa kamar yadda ya sata, don ita bata san meye ba tunda ba gani take yi ba. Wani irin lumshe idanu yayi da ƙarfi tana sake wani lumshe idanu tayi da ƙarfi tana sake ware su akan Munif. Nishi tayi a tana damƙe gashin kanshi, jin zafi na ƙaruwa. Ƙoƙarin tashi tayi ya maida ita kafin ya ɗan ɗago da fuskar shi zuwa fuskar ta. Ya haɗa bakin su yana wani irin deep and long kissing wanda suka hautsina mata ƙwanya gaba ɗaya. Yadda yake shan bakin yana lumshe idanu kamar ya samu sweet mai ɗan karen daɗi, sai nishi yake mata a fuska, still hannun shi ɗaya na kan boob ɗinta da bai sha ba yana luguguyta shi, ɗayan hannun shi kuma yana in and out a hole ɗinta da take fitar da wani irin ruwa kamar an buɗe shower. Wani irin zafi da daɗi take ji. Lokaci ɗaya ta damƙe gashin kanshi, jikinta yana karkarwa kamar mazari. Ƙanƙame shi tayi tsaf a jikinta, wani irin daɗi da bata taɓa jin makamancin sa ba yana game jikinta. Kusan 2 minutes ta fara lumshe idanuwanta, jikinta duk ya mutu. Bakin nata ya sake amma idanunta da hancinta light kiss, sannan ya ɗaga ta yana kama dick ɗin shi. Karkaɗe ta yake yana ɗan nishi kaɗan kaɗan, idanuwanta lumshe, jikinta yayi mugun mutuwa. Da ƙyar ta ɗan miƙe tana jingina da bed ɗin, ta waro idanunta kallon ƙatuwar dick ɗin shi. Tunaninta ne fara dawowa jikinta. Da sauri ta kalle shi, jikinta yana wani jikinta wani uban jikinta ta kalli jikinta babu wani kaya, yasa ta ƙwalla ƙara ta dire a gadon da sauri, sai Da sauri, sai kuma ta ɗan tsaya jin ƙasanta da zafi kaɗan kaɗan. Shi kuwa wani irin shan yaji yake tsaban yadda ya kai maƙura. Durowa yayi a gaban gadon yana ɗan matsowa yana goga mata dick ɗin a ɗuwawunta, yana lumshe idanun shi yana nishi. Ƙoƙarin ture shi tayi cikin jin takaicin kanta yanda akayi ta barshi har ya cire mata kaya ya mata aika aika haka, amma duk yadda ta so ta ture shi kasawa tayi.